الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai da yake ainihin ba mu dama ta zaunawa a nan domin gudanar da ainihin karatun da mun ka saba ko kuma karɓar tambayoyi da ake nan gayi na 'yan uwa musulmi abin da sha addinin musulunci. Allah shi amfanar da mu gaba ɗaya da mu da masu ƙoƙarin tambayoyi. Allah shi sa wato a yi tambayoyi wanda suka dace da addinin musulunci, kuma Allah ya ba mu ikon ba da amsa daidai wa daidai ya bisa littafin Allah da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba mu lada gaba ɗaya. Ya ainihin kare mu da ba da amsa da kuskure inda muka yi kuskure, kuma Allah muke roƙo ya yahe mana wannan kuskuren, kuma ya ainihin cire inda muka ba da amsa da kuskure, kar Allah ya ba da ikon yin aiki da shi. A insha Allah yau muna 25 ko?
Na'am.
25 ga wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya arzuta mu ya sa mu dace da alkhairan da muke nema a cikin wa'annan ranaku na ƙarshe na Ramadan. Allah ya gafarta mana shi rahama. Da haka insha Allah Malam Salu, tambayoyin da suke gabanka sai ka fara karanta mana su insha Allah, da yake a gurguje.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam mai tambaya ta gaba ya ce
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ya ce wai a wannan lokuta kamar lokacin azumi, ya ce mutum ne ya ɗauko azumi kamar daga wani wuri, to can inda ya ɗauko azumin ya yo balaguro, to inda ya zaka sai shi iski kamar azumin ana ciriyar kwana ɗaya. Ma'ana can inda ya ɗauko sun tsere ma inda ya zaka, can suna da kamar 27, inda ya zaka suna da kamar kusa 26.
Na'am.
Ya ce wai shin idan lokacin idi ya yi, shi idan ya yi 31 babu zai lissafa ga inda ya ɗauko ko kuma a'a dole ba zai aje ba sai lokacin da waɗanga sun ka cika?
Na'am. Ka duba.
Shi ne yake tambaya.
To subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'am. Wato dangane da abin da shashi azumi, akwai abin da kamata mu lura da shi. Wato lokacin da mutum yake wata ƙasa, idan ya ɗauki azumi da ganin watan wannan ƙasar a inda yake ɗin, to idan fa har balaguro ya kama sa ya yi tafiya daga wannan garin ko daga wannan ƙasar zuwa ga wata ƙasa, in ya zama an samu saɓanin ɗaukar azumi, to babu shakka to inda ya ɗauko azumin nan, misali ya ɗauko azumi a Libya ko?
Na'am.
Sun riga mu nan Nijar ganin wata ko?
Na'am. Ganin wata misali, eh.
To misali sai kuma ya taso ya taho, haka ne ko?
Mm. Mm. Ya taso ya taho.
Ya taho nan a Nijar. Kenan can yana ɗaya, Libya yau tana ɗaya ko da yin azumi.
Mm.
Nijar ta kwana ba a ga wata a nan ba, a ɗauka ba.
Ba a ɗauka, eh, ba a ɗauka. Mm.
Shi kuma yau ya zo a Nijar da azuminsa ko? Tunda ya taho ya shigo jirgi ya sauka da azuminsa daga Libya ɗauko azumi.
Na'am.
To ba zai aje ba ko? Eh, ko da ya tadda mutanen Nijar ba su da azumi saboda daga Libya ɗauko azumi.
Na'am. Mm. Mhm.
Masha Allah. To washe gari Nijar a inin nan sai aka ce an ga wata, sai aka ɗauki azumi.
Mm.
Kaga ya tsere mana mu a nan Nijar da ini guda ko?
Na'am.
Dan da muke da ini ɗaya yana da ini biyu, haka tseren za ta tafi.
Mm.
Sai aka ce ran da Ramadan yake 29 a Libya ko?
Mm. Mm. An ga wata.
Libya sai 29 an ga wata, shi kuma daga Libya ɗauko azumi. Nan kuma Nijar muna 28 ba mu ga wata ba, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To Malam Salu, wannan bawan Allah da ya ɗauko azumi daga Libya, yanzu tun da dai a Libya an ga wata 29 ne, kuma gashi a nan Nijar yake, shi kuma daga Libya ɗauko azumin, nan muna 28 kuma ba mu ga wata ba, shin zai aje azumi ne da ajewar da ganin Libya tun da ganin ta ɗauka, ko kuma zai ci gaba da azumi ne tare da ainihin Wato 'yan ƙasar Nijar.
Na ashirin da takwas. Mm.
Abinda shari'a take magana, yadda malamai suke magana, irin wannan larura ta kama shi, ba zai ajiye azumi ba a dalilin Libya an ga wata, duk da cewa daga can ya ɗauko azumi, kuma sannan a Libya 29 sun ga wata, nan kuma a Nijar yau muna 28 ba mu ga wata ba, zai ci gaba azumi tare da mu ne.
Mm. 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 Na'am.
An gane ko? Gobe za mu yi 29, shi ko za shi 30, saboda har yanzu akwai saura na ainihin cika Ramadan.
Na'am. Mm.
Yana yin 29, yana yin 30.
Mm.
Zai wuce da azumi ne ya yi 30 tare da mu 'yan Nijar. Ran da muka 30 ba ɗaya, ran da yana da 30. Idan Allah ya sa ran nan 30 ba ɗaya mu ma mun ga wata, fa ni'ima. An gane ko? Sai ya zamo shi ya samu 30, kwana 30, mu ko mun samu 31.
Mm.
In ku a'a, a nan Nijar ma mun kai kwana 31, har yanzu an duba ba a ga wata ba, kaga ba za mu ajiye azumi ba.
Na'am. Mm.
Za mu ɗauki azumi gobe mu ini na 30. Shi zai ɗauka tare da mutu, a nan sai ya ci burki.
Mm. Mm.
A nan ba zai ɗauki azumi ba shi 31, saboda wata a lissafin addinin musulunci baya kwana 31. Kwana 30 ba ɗaya ne kwana 30. Ana fahimta ko?
Na'am.
Kenan tun da har ya aje, bai aje azumi a dalilin mu 'yan Nijar, yanzu ya aje azuminsa, azumin 'yan Nijar, azumin mu 'yan Nijar azuminsa, idin mu idinsa.
Mm. Na'am. Mm.
An gane ko? To yanzu tun da an kai har yayi 30, muku muna 30 ba ɗaya, har yanzu ba mu ga wata ba, to gobe ba zai ɗauki azumi shi. An kai ƙarshen ainihin wato mudda ta adadin iddat abin nan Ramadan, 30 yawman.
Mm. Ramadan.
An gane ko? Kawai sai ya ajiye azumi, gobe zai iya yana cin abinci ne na sha, shi ba inin azumi ne a gare sa ba.
Mm.
Muku za mu ini da azumi ne saboda mu ga wata ba. Ana fahimta?
Na'am.
Yawwa, irin haka yana faruwa. Da haka bil akas da za a ce a'a yanzu shi na yawwa,
Mm.